Farin ciki kuma na gode ma Allah da ya kawo ni wannan wuri har kun ka taimake ni. Gaskiya ina cikin farin cikin da ba na taɓa mancewa, ku na samun shi tare da hukunci na Allah. Shi abu na Allah ba wanda ya isa ya iyakance shi. Tun daga farko an sha wahala, dama in mutum ya yi hankuri daga ƙarshe zai ci riba tai. Kuma duk wanda ya yi hankuri bai ci riba tai ba, kaɗan ya yi. Gashi duk wanda ya yi hankuri in lokaci ya zo za ka ga ya ci nasara. Ni kan gaskiya na ci nasara kuma na gode, Allah ya saka muku da alkhairi.
A wani fata kika yi ga wannan aure naku?
Gaskiya ina fatan Allah ya sanar da mu lahiya da dukkan yan uwa na wa'anda an kai tare da mu, kuma na yi farin ciki.
In na fahimce ki kenan, yanzu wanda an ka ɗaura maki aure da shi wanda kike so ne?
Gaskiya wanda nake so ne.
To yanzu wani tabbaci zaki ba mu cewa su mata da ma aikin su shine yi na yi, bari na bari, wanda muddin an yi haka to shi kenan za a kare da mazaje lafiya. Wani tabbaci gare ki cewa insha Allah za ki yi ƙoƙari ganin cewa in ya ce ki yi ke, in ya ce ki bari ki bari?
Gaskiya irin gwagwarmayar da ni taso, ni kankin kaina ya isa in zauna in makaina nasihar wahalar da na shawo. Sai gashi kuma na yi nau tunani, kuma tare da tunanin mutane suna ba mu wa'azi mu yi kara mu yi ce mu bi mazajen mu sau da ƙafa, kuma insha Allah zan yi mai biyayya yanda addini ya tanada.
To da ƙarshe wani godiya za ki ga al'ummar duniya waɗanda a lokacin sun taɓa ki addu'o'i?
Na yi farin ciki, na ji daɗi. Allah ya saka muku da alkhairi. Mu da na yi aure, Allah ya ba mu zuri'a ɗaya ba wanda bai yi ba kuma Allah ya ba shi ikon yi.
Sunana Ibrahim.
Kaɗan daga murya.
Sunana Ibrahim.
A to alhamdulillahi, gashi kusan in ce an ce mace allura ce cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka, kuma kai ne mai rabon akan Ikilima. Gashi yau mun shaida an ɗaura muku aure, ya kaji?
Ba abin da zan ce sai dai ma Allah godiya. Na yi farin ciki sosai, na ji daɗi da Allah ya gwada mana wannan rana.
To ganin cewa ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba sun zo sun nuna suna ƙaunar wannan yarinya, amma kuma Allah ya nuhi ita ta nuna kai take so, wanda ga yau an ɗaura aure. Wani tabbaci za ka ba al'ummar duniya cewa za ka riƙe wannan yarinya amana kuma tsakanin da Allah?
To, insha Allah na riga na kaddara kuma na sa niyyar kyautata mata, kuma insha Allah zan iya bakin ƙoƙarina. Kuma duba da irin matsalolin da na faru baya, ta taho ta ganin ta ce ita na mata kuma ni za ta aura insha Allah. Tun dai ana ganin abun kamar wasa har ya zama gaskiya. To ni abin da zan ce kawai, ganinta da na yi, na tsaya na kiyaye halayyarta. Mace ce wadda take da kamun kai, kuma mace ce wadda ke ma mijinta biyayya, ba ma mijinta ba, yayanta ma. Tun nan na tabbatar da cewa gaskiya ya kamata a ce na kasance tare da ita.
Da ƙarshe menene fatanka a zaman ku tare da ita?
Fata na Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri, kuma Allah ba ni ikon kyautata mata da riƙe mata haƙoƙanta.